Wannan na ji voice ɗin Malam Jabbar, dan duk sanda ake wannan nima ya ƙasa nake. Saboda haka da aka zo aka ce to wannan magana ta Malam Abjabari ta kai inda ta kai. To tun da gashi iya dala, kuma sannan gashi an zo zaɓe yana cewa an yi inconclusive, yana inconclusive ɗin nan zalunci ne, a bawa Abba kayansa shi ya ci zaɓe. Sai suka ce to ya za a yi, ana cikin ya za a yi, kawai BBC London sai ta zo ta yi wata hira da shi, sai ta tura rahoto cewa ga wani matashin malami Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, yanda al'amuran suke cida da tarin matasan da suke tare da shi, idan aka yi shekara 4 a haka yana da'awa, to zai zama shine malami mafi mabiya mafi jin maganarsa a faɗin Afirka baki ɗaya. Jama'a, an yi haka ko ba haka ba? Rahoton nan na BBC mu ma da muka gani ranmu ta ɓaci, saboda a sannan muna yaƙi da shi. Suka ce da'awan malam sarki zai zama bayan shekara 4 duk malamai kaf zai shafe su. Sai Ganduje ya ce to idan ko ya shafa malamai kenan, shi zai dinga nuna wanda zai ci gwamna a Kano da wanda zai faɗi kenan. Da haka ya zami mu ɗau mataki? Za ka ce to mu ɗau mataki. To shi mataki, Kano daman gashi garin mahasada ne. Da aka zo a Kano sai gwamnati ta ɗauko lamarin nan na Malam Abdul. Sanda ta ɗauko lamarin nan na Malam Abdul, sai aka tuntuɓi malamai. Kuma a ciki abin da zai fi baka mamaki, wanda wannan abu ka samu waje alhaji ku zauna, wanda wannan abu wanda aka yi, jami'in gwamnati shi aka sa ya je ya daddatso karatun Malam Abdul. Jami'in gwamnati ne wanda ya ce gwamnatinsu ba halattacciya ba ce, a'a, gwamnatin wani ne aka ƙwace aka ba su, shi aka sa ya yanko. Aka je aka bi karatuttukan Malam Abdul shekara 6 baya, shekara 4 baya, lokaci mai nisa, aka dinga nemo wani waje. In yi misali sai ya ce kamar shigan manzo Allah gidan Ummu Harami, sai ce ai nan an mai da shi kwarto, kamar kwarto kenan. Sai a ce ya ce wa da annabi kwarto. Shi kuma yana faɗan munin abin dan jama'a su gane, sai a yanke iyakar nan kwarto, sai a ce to jama'a kun ji ya ce da annabi kwarto, sai a faɗo iya nan. Ba fa mutanen Kano ne suka tafi suka ce sun ji malam sarki ya ga annabi magana ba, ba mutum ɗaya a Kano da ya ce wai malam sarki ya ga annabi, babu. Duk Kano an san ba mai kare annabi a duk malaman nan irin malam sarki. Amma da aka daddatso, aka daddatso, aka daddatso, sai aka haɗa, sai aka nemo waɗanda an tabbatar maƙiyan malam sarkin gida ne. In dai aka zo ta hanyar addini, tunda an ce ai malam sarki da sahabbai yake zaga, aka ga ba ai komai ba. Aka ce ya zagi sayyidina Abubakar fa, aka ji shiru. Aka ce ya zagi Nana Aisha ita ma, aka ji shiru. Zaka ce to abin da za mu yi masa a ƙarshe sai dai mu ce ya zagi annabi kawai. Shine aka ɗauko, dan ni ma an turo min gashi ya zagi sayyidina Abubakar, na ji ban ji zagin ba, tunda a sannan muna rigima. Aka turo min ya zagi Aisha, shi ma na ji ban ji zagin ba. To saboda haka sai aka ce kuma ya zagi annabi. To amma su ma wanda suka faɗa, duk da ni na fi kowa rigima da shi, sun san ni kuma matsala ta ba a haɗa rashin gaskiya da ni. Duk rigimar da ne da Malam Abdul Jabbar a baya, ina yin ta ne akan zai rushe kujerar malam ya kafa tasa daban. Kun ji abin da ya sa muka rigima. Daga baya kuma muka fahimci cewa a'a, shi ma tasa empire yake kafawa. Idan muka yi ƙoƙari mu ma mu danne shi, kuma ya fi mu ƙoƙari. To saboda haka sai aka zo aka sami, da Allah ku tsaya ku ji, da Allah ku tsaya. In dai za ku yana zan wuce. Aka samu malaman Tijjaniya masu gaba da shi, wanda kuma duk ɗan Tijjaniyan da ya gaba da bayan sarki sai Allah ya bi masa haƙƙinsa. Sai da muka ɗauka ma Malam Abdul muna cewa ya zama ɗan Tijjaniya. Duk inda zai je ya lakca gun ƴan Tijjaniya zai ji. Idan malam sarki ba ma'asumi ba, wata rana ya faɗa abin da bai yi kyau ba, mu ma a Ƙadiriya yana gaya wa Sha Abdul Qadir abin da yake ganin shi fahimtarsa ce. Shi ya kamata ku gane harshensa. Sai suka yi fushi kuma su kuma, to wanda suka yi fushi da shi ta nan, sai ma sai suka zauna, sai aka nemo waɗanda ya hana su Sakewa a Izala, suka kasa cewa komai, ya hana ɗan Taimiyya sakewa. Su ma sai aka ce ku zo, ga gwamnati za ta rigima da Malam Abduljabari, sai aka haɗa su. Mu kuma a gida dama mun fi kowa rigima da shi, saboda haka ai kaga dama mu an zo marhaba ni'ima, marhaba ni'ima. To wannan jama'a, kada in ƙara muku, kada na rage muku, ita ce rigimar Malam Abduljabari. Kar wani ya ɗauka daman ba wanda ya ɗauka, saboda to malaman da suke cewa suna rigima da shi akan kare annabi, waye ya yi kare annabi farcen malam sarki a cikinsu?